Wato magana ta gaskiya, 'yan Kannywood suna da sirri. Yanzu yayin da 'yan Kannywood suka fara yi kenan, ba za ka taɓa gane cewar wane yana soyayya da wance ba, sai dai kawai a ji an ɗaura aure, ba a sanin ma ranar auren. Yanzu idan kuka duba auren babban furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda da jaruma Mira Shu'aibu, abin ya sake ba da mamaki matuƙa yayin da 'yan Kannywood suke ɗaukowa kenan. Kuma yawanci suna faɗa cewa suna yin wannan al'amari ne, ma'ana ɓoye aurensu, sakamakon irin sukarsu da ake yi a duniya. Yawanci sun ce in suka je neman aure, za ka samu idan an san cewar auren wani ɗan fim ya kusa, zai auri wata a wani gari kaza ko a unguwa kaza, sai a riƙa kai suka, a riƙa kai suka gurin iyayen yarinya ko kuma wani abu makamancin haka dai, ko kuma a yi faɗi tashi saboda auren ya kasa yiwuwa, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. To a zahirin gaskiya dai Abubakar Bashir Mai Shadda ya yi namijin ƙoƙari, ya zamanto mai sirri. Kuma babban abin da yake burge ni da masana'antar Kannywood yanzu, da yadda suke ƙoƙarin auren junansu. Da ba a haka, da 'yan ƙalilan ne suka yi wannan al'amari, su ne irin su Sani Danja, irin su marigayi Ahmad S. Nuhu, irin su Sha'ibu Lawan Kumurci, wanda ba su wuce haka ba, wanda su dai su ne 'yan fim wanda suka auri 'yan uwansu 'yan fim. Amma fa gaskiya sun yi namijin ƙoƙari fa, kuma abin a jinjina ne a yaba musu. Gaskiya masana'antar Kannywood yanzu kuna ƙoƙari sosai, duk da cewa ba faɗakarwa kuke yi ba, nishaɗantarwa kuke yi. To amma kuma magana ta gaskiya, halayyan 'yan Kannywood yanzu ya sha bamban fa da yadda ake tunani na cewar ba su da hali mai kyau waye. Gaskiya yanzu ƙarya ne. Halayyansu halayya ne masu kyau. Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section dangane da wannan biki, sai dai a kula babu zagi ko cin mutunci, domin yin hakan ba daidai ba ne. Ku ci gaba da bibiyar tashar Muleka Kannywood TV tare da ni naku Jugudu Baban Kowa.
Alhaji, ba magana a yayyafa wuta ruwa. Ya za a yayyafa mata ruwa ka ce da mutum ɗan ta'adda? Ya za ni yanzu zan fito in ce da Rarara ɗan ta'adda? Mahaukaci da ni. Na taɓa ganin sa da bindiga ko ya je ko zan ce da rikiwa ɗan ta'adda? In ya kai ni kulle ni za a yi, wallahi ba mai fitar da ni sai Allah. Saboda haka tunda kun gaya mar, ni zan so lauyoyi ku zo ku kama su. A je a kulle su. Sai sun fito duniya sun faɗi ina suka ganka da makami ko ina ka je. Ni zan so duk a kama su. Akwai wanda ma ni na san su, a zo zan nuna gidajen su har da matan. Billahi lazi zan nuna gidajen su duk a kamo su. Duk kabar Katsina. Sai ku zo kuna cin mutuncin wani, mu ba mu ci mutuncin iyayen gidansa a Katsina ba. Yana fa da iyayen gida a Katsina nan, ya yabe su ya komai. Ba mu ambaci sunansu mun kwakwara musu ashar ba. Muka yi haƙuri muka danne saboda mu mutanen Kano mutanen kirki ne. Kawai shikenan za a tso wannan ɓangaren. Billahi lazi da an ci mutuncin mutanen mu a Kano, mu ma za mu zo mu zaɓo yan Katsina mu ci. Iyayen gidansa ko na Kano ko na Katsina ko na ina, wallahi sai mun fito mun ci mutuncin su, kai ma kai ka jaza musu. A tafi a haka, in ya so sai a dinga tashi 3-2 ko 2-2 ko kuma a yi draw 0-0. To da farko dai gaskiya abubuwan da ya faru duk babu daɗi, babu daɗi ga baki ɗaya. Kuma na farko gaskiya abu ne guda ɗaya, shi wanda ya zo ya ziga yaran suke cin mutuncin Barau Maliya, kar ku manta Barau Maliya fa shine na huɗu a Najeriya. Barau Maliya ɗan jihar Kano ne. Barau Maliya cikakken ɗan jihar Kano ne. Wa'anda kuma yau suka zo suka ci mutuncin Barau, ba wani ɗan Kano ma a ciki. Kai hasali ma ba mai katin zaɓe ma a cikinsu. To kaga dan sun ci mutuncin Barau sai me? Sannan na biyu, wanda ya zo ya ziga su suka ci mutuncin Barau Maliya, idan yau Barau ya zo ya sa aka kama wa'annan yaran, bai isa i taimaka ya fito da su ba, shi ma ɓuya zai. Ai akwai wani abu da ya faru da aka zo Barau, lauyoyi suka shigar da ƙara kotu, ai zuwa ya barranta kansa da cewar ba su ma san za su yi ba, ƙarya yake. Wallahi tallahi shi ya saka su tara sai ya ce su je su ci mutuncin Barau, saboda ɗan ƙuda yana gaya musu gaskiya. Har da cewa da yaran wai idan wani ya gaya muku magana, ya kira ku ya gaya muku magana, ku danna mana recording, idan boys ya muku ta WhatsApp ku turo mana. Ma'ana irin wai za su taimaka yaran su ɗauki mataki akai.
Wai wannan waye wanda kake magana?
Ka dakata tukuna. Yanzu yau yaran nan duk 'ya'yan talakawa ne, ba wani ɗan mai kuɗi da zai bi ku, ku ɗauki naira 20,000, 5,000, 10,000, 50,000 kuna bashi. Ba wani mai aikin yi wanda ya san yana da sana'a da zai ɓata sana'arsa ita yana bin ku kuna sa shi yana cin mutuncin masu mutunci. Yau idan yaran nan, kaddara a ce Barau ba mutumin kirki ba ne, kawai sai tura wasu, ku je yaran nan ku yi maganin su, sai aka zo aka sami yaro aka ji ciwo ko aka kashe yaro, Allah ya kiyaye misali, a gaya min matakin da su siraran za su ɗauka. Wallahi abu ɗaya za a yi wa iyayen yaran. Duk yaron da aka kashe shi a cikin harkar siyasa, abu ɗaya na san sirara za su yi mar. Za a ɗauko buhun shinkafa mai kwano 8, Za a ɗauko ₦100,000, shi ba zai samu damar zuwa ba, dama da ce yana da mitin Abuja. Za a tura shi Alhikima ɗin ya tafi gidanku, ya je i kai shinkafa da ₦100,000 gidansu wanda aka kashe. Ana ta bidiyo, yau gashi an yi abin arziki, ana ai sarki bai samu damar zuwa ba, yana Abuja. An gama yarfa ku, an taimake ku, shikenan ka mutu ɗan iska ko ka mutu kafiri. Dole sai kun tsaya kun yi wa kanku tunani. Ku mata ne, kuna da daraja, kuna da mutunci, kuna da kima, kuna da abin tausayi ne kuma. Duk in ma ba za ku yi aure ba, wannan abubuwan ba abu ne da za ku kawo kanku ku saka kanku a cikin wannan matsala ba. Me isa ba su ɗauko ƴaƴansu ba? Me isa ba su ɗauko ƴan uwansu ba? Har kuna kiran Barau wai ɗan ta'adda ne. Idan kun kira Barau ɗan ta'adda, ku wuce Zamfara, ku wuce Kebbi, ku dawo cikin jihar Katsina, duk ba a samu shugabanni ƴan ta'adda a nan ba, sai kun zo cikin Kano za ku samu Barau ku ce shi ne ɗan ta'adda. Yau in ya ce bai yadda ba aka kama ku, za ku iya fito da inda aka ga Barau da bindiga? Za ku iya inda kuka ga Barau ya je ya harsasa tashin hankali? Mutumin kirki.
To amma matarsa ta fito ta ba da haƙuri, ta barranta kanta kuma da wannan abu.
Duk ba laifi ta ba ita ma, ai abin da ta ga dama ta faɗa. Lokacin da yaran suke, mai isa ba a hana ba sai da ƙara ta shiga kotu. A gaya mu gaya kanmu gaskiya. Yau ko ni na zo nake zagin Rara, in ce ai Rara ɗan ta'adda ne, maƙiyin Najeriya, me hujja ta da zan fito in ce ni maƙiyin Najeriya ne? Shi na fi shi san Najeriya ne? Ba hujja ba ce. Ya kamata mu tsaya mu yi kanmu faɗa. Kuma ni daɗin da na ji, yan fim sai suka ƙi shiga cikin kes, ba ma yan fim ba ne suke, yan TikTok ne, ba ruwan ɗan fim. Duk wannan yan fim da ake kamfen da su sun yadda aikin Tinubu suke, ko da suna yin shirme, ku tirsasa mutane ku ce sai sun yi abin da ba shi ba ne. Ba a yi wa mutum ƙarfi da yaji, ba ku isa ba wallahi. Da wannan dama zan ƙara godiya jaddagar ku. Jaddagar ku, idan yarinya ta shiga banza ta zo gaban sa ma, billahi lazi zai iya falla mata mari. Saboda duk wata makaga, ni fa ban taɓa ganin mawaki ma mai hankali ma irin Jadda ba. Jadda idan yanzu kuna zaune da jaddagar ku, da zarar a masallaci an ce Allahu akbar, zai ce kowa ya tashi ya sallah. Mawaki ne kuma malami ne kuma mai ilimin boko ne, mai ilimin Qur'ani ne.
To amma shi me yasa ba kwa yin abubuwa kamar yadda kuke wa yi masa abubuwa kamar yadda kuke wa Rara?
Ya za a yi mar mutumin da ya lissafa siyasarsa itan kaɗai ta a fefe fitar da garin yake yin abu mai kyau? Kaga in kana yin abu mai kyau kuma tallan Tinubun muke, mu ma Tinubun muke. Ai ba wani sahabi da ya zo tsaya takara, kai ra'ayinka ne in yana siyasa haka take.
Yanzu ka fita daga ƙungiyar Triple R Kannywood ɗin kenan?
Wallahi ba su ma isa in shiga cikin su wallahi.
Amma da ka ce ai kana cikin ƙungiyar.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Kai, ni fa a cikin wannan mutanen barin gama ni da ɗan kuda, mu gobarar daji ne me sa aljani ya zura da gudu. Na rantse da girman Allah, su ma abin da ya kai su kawai kwaɗayi ne, da kwaɗayin kuɗi da kwaɗayin abin nan. Ba sai mun fito mun faɗa ba, amma kuma akwai lokacin da za mu fito mu faɗa ɗin. Kwaɗayin kuɗi ne da kwaɗayin abin nan, ai ba ta mu suke ba.
Wasu mutanen za su tunanin abin nan fa sai su mai fasara fa.
Su fassara ɗin mana, in sun fassara ba kowa fassara bakin sa bace. Liman aka zo sai mun fassara. Saboda haka da wannan dama zan ƙara godiya mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Mai girma gwamna, kana tafiya daidai, aikin ka yana tafiya daidai, Allah ya maka albarka. Baban Al'amin, Allah ya ƙara maka sutura. Mai gidanmu, maganin kukanmu, gwamna a jihar Kano, kuma gwamna maganin wani gwamna. Billahi lazi ka goge tarihin duk wani gwamna da yake jihar Kano. Yanda kake gwangwaje yan fawa, kake gwangwaje tsofaffi, kake gwangwaje matan aure, kake gwangwaje yan mata, kake gwangwaje matasa. Mai gidan Timakul, Allah ya ƙara ma nasara. Wannan abubuwan da kake a jihar Kano, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya idda nufi ya ƙara maka falle biyu, domin ka cika gwamna kuma gwarzon gwamna. Ni fa ina tunanin gwamna ma wallahi ba dan a yanzu ya zo ba zan ce wali ne, saboda ban taɓa jin an zagi gwamna ya rama ba. Idan ka gaya gwamnan Kano magana, zama ike natsi na jin kunyar a ce yau gashi shine shugaba, bakan magana ta fito daga bakin gwamna. Wallahi na tsoron wannan kuskuren. Samun irin wannan gwamnan aiki ne. In ka cire mai girma Malam Ibrahim Shekarau, Allah ya ƙara maka mutunci. To gaskiya ban ga wani gwamna kuma da yi gwamna yake riƙe harshensa, yake tausasa harshe, yake daraja harshensa irin Abba Kabir Yusuf ba.
Bayan yanzu an fara shirin tsohuwar, ko in ce ƙungiyar da kuka fito ta Kwankwasiya ta fara shirin karɓe mulkin ya koma ɓangaren NDC.
Ha to Shiri kace ba shiri kuma shiri, mu ma shiri muke mu koma. Shiri suke yi, shiri mu da muke salati ma muke sadaka ma muna taimako. Su da baki ma suke faɗa.
Wasu za su ce ko a me yasa ba za ku ƙarfafa misali zaman lafiya tsakanin su ɓangaren Rara da sauransu ba, tunda har magana ta fara shiga kotu, me yasa ba za ku ƙarfafa a ce an yi zaman lafiya?
Ni kawai abu ɗaya ne zan yi wa Allah godiya. Mu ƙungiyar mu ta gida gida TikTokers da Ladies Forum gidan wannan baiwar Allah London B, mun samu sasanci, ba rigima ba tashin hankali. Mai girma gwamna, kayi rawar gani.
Da kai da Kawu Bala da mai girma Salisu Yahaya Hotoro, Allah ya kare kai, ya ƙara ma mutunci, Allah ya raba ka da sharrin masharanta. Ita kuma rigimar gidan Barau, ai tunda ta je kotu, kamata idi yaran nan a kamo su, su gane cewar ba su da daraja, ba su da mutunci, ba su da kima, ba 'ya'yan kowa ne su ba. Yanda nake dan talaka, su ma haka suke 'ya'yan talakawa. Kar kai dogaro da uban wani. Shi wancan bai ɗauko 'ya'yansa ba, ku kun je kuna ta barbaɗanci, kuna jahilci. Ni zan so duk a kama su. Akwai wanda ma ni na san su, a zo zan nuna gidajen su har da matan. Billahi lazi zan nuna gidajen su duk a kamo su.
Ba za ka yayyafa wannan wuta ruwan sanyi ba?
Alhaji, ba magana a yayyafa wuta ruwa. Ya za a yayyafa mata ruwa ka cire mutum ɗan ta'adda? Ya za ni yanzu zan fito in ce da ranar ɗan ta'adda? Ma hukaci da ni. Na taɓa ganin sa da bindiga ko ya je ko zan ce da alhikima ɗan ta'adda? In ya kai ni kulle ni za a yi, wallahi ba mai fitar da ni sai Allah. Saboda haka tunda kun gaya mar, ni zan so lauyoyi ku zo ku kama su, a je a kulle su, sai sun fito duniya sun faɗi ina suka ganka da makami ko ina ka je. Duk ka bar Katsina, sai ku zo kuna cin mutuncin wani. Mu ba mu ci mutuncin iyayen gidansa a Katsina ba. Yana faɗa iyayen gida a Katsina nan, ya yabe su ya komai. Ba mu ambaci sunansa mun kwakwara musu ashar ba. Muka yi haƙuri muka danne, saboda mu mutanen Kano mutanen kirki ne. Kawai shikenan za a tso wannan ɓangaren. Billahi lazi da an ci mutuncin mutanen mu a Kano, mu ma za mu zo mu zaɓo 'yan Katsina mu ci iyayen gidansa, ko na Kano ko na Katsina ko na ina. Wallahi sai mun fito mun ci mutuncin su. Kai ma kai ka jaza musu. A tafi a haka, in ya so sai a ringa tashi 3-2 ko 2-2 ko kuma a yi draw 0-0. Wannan shine tsari na gaskiya. Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ubangiji ya kare mu daga sharrin masharanta, sharrin mutum ko aljan ko wani mutum da yake da burin ya cutar da Najeriya. Ubangiji Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka ƙara maimaita abin da mai girma Abba Kabiru su kujerarsa. Allah ka maimaita wa Bola Ahmed Tinubu kujerarsa. Allah ka riƙe masa. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah, duk inda sharri yake da tashin hankali a Najeriya, ubangiji Allah ka kawo mana sauƙi. Duk shugaban da ya zo Najeriya ga da ta yi wannan tashin hankali. Saboda haka aka yi Goodluck, aka dinga kafiri ne, shi yake cutar da mu, shi yake mana kaza, da shi ake haɗa baki a karar da arewa. Sai gashi mu da kunnan mu muke jin wasu musulman suna Allah ya sa Goodluck ya musulunta, mutumin kirki ne. To mu ne Najeriya fatan alkhairi. Allah ya ba mu zaman lafiya jama'a. Assalamu alaikum.